Bismillahirrahmanirrahim. Uwar miji, babi na 9. Da ya dawo bai ce min komai ba, sai washegari kawai na ga Abu da ƙunshin kayanta. Na ɗauka ko ta zo yi min baƙunta ne yadda muka saba, sai bayan da muka gaisa ta shiga bani labari. Ai Kabiru ya sa an rushe gidanmu gaba ɗaya za a sake sabon gini. Tana ji Umma ta ce mata wai ginin bene za a yi. Tun jiya da yamma tifofi ke ta aikin kawo duwatsun kankare da siminti, yashi, bulo da kuma rodi. Wai gidajen kusa da mu ma da iskar ta yi musu ta'adi ya sa an gyara musu. Na ce ni bai gaya min ba. Abu cewa kawai ya yi babu damuwa, an gyara. Abu ta riƙe baki ta ce ai wannan yaro mu kam babu abin da za mu ce mishi, sai Ubangiji ya saka mishi da alheri. Allah ya ji ƙan Malam Rufa'i. Na ce amin. Da daddare na ji dawowar Kabiru. Na shiga ta ƙofar da ta haɗa ɗakina da nashi. Kallo ɗaya ya yi min ya miƙo hannun shi ya jawo ni jikin shi, ya rungume ni. Mun daɗe muna sumbatar juna, sannan ya dakata yana kallo na cikin ido. Ya ce gaskiya yau kam ba zan yarda ba Ama, tunda ke kika zolaye ni. Na ce mene na zolaye ka yallaɓai? Ya yi murmushi ya ce wannan kwalliyar taki ai ta zolaya ce. Kafin in ce mishi komai sai muka ji muryar Musa a falo yana sallama. Gaba ɗaya muka fita. Musa ya ce, Baba ne ya ce in zo in yi sallama da kai. Nan da nan Kabiru ya fita. Suka shigo shi da babana yana yi mishi sannu da zuwa. Ya nuna mishi wurin zama. Ya zauna a kan kujera mai zaman mutum uku. Shi kuwa Kabiru ya zauna a ƙasa a wajen kafet. Suna gaisawa ni kuwa na leƙa na ce wa Baba Delu, kawo yara su gaisa da babana. Na dawo ni ma na zauna a falo na gaishe shi cikin girmamawa, tare da tambayar shi lafiyar mutanen Dukku. Ya ce lafiyarsu ƙalau, suna gaishe ku. Bayan yaran sun zo sun gaishe shi sun fita sai suka sake gaisawa da Kabiru. Babana ya ce Alhaji sai kuma na dawo na samu wannan aiki da kake yi haka. Kabiru ya ce i wallahi ai an gode Allah tunda kowa ya fita lafiya. Ya shiga bayyana wa babana yadda abin ya faru da kuma yadda fasalin ginin zai kasance. Babana ya ce to wannan aiki da aka ɗauko haka Alhaji bai yi yawa ba kuwa? Kabiru ya yi murmushi ya ce babu komai. Ya ce to Allah ya yi albarka, Ubangiji ya amfana maka zuri'arka, ya ji ƙan Malam Rufa'i da rahamarsa. Muka ce amin. Mun yi hira sosai da babana har na kawo mishi abinci ya ci. Yana yi mana faɗa, ni da Kabiru, kan wai tun da aka yi auren namu ba mu taɓa zuwa Dukku ba, balle mu kai musu yara su gan su. Kabiru ya ce gaskiya ba mu kyauta ba, amma yanzu idan Allah ya kai mu Ama ta haihu lafiya za mu je. Ya ce to Allah ya kai mu. Ban je na ga ginin da Kabiru yake yi wa iyayena ba, sai bayan da na haihu na yi 40 tukunna. A lokacin nan kuwa har sun tare a gidan. Ina zaune a hamshaƙin falon babana wanda komai da ke ciki Kabiru ne ya zuba shi. Muna hirarmu mai daɗi sai ga Ummu ta shigo, tana goye da ɗan jinjirin da na haifa Rufa'i. Ta miƙo min kunun tsamiya da ta ɗumama min. Na sa hannu biyu na karɓa. Ta juya za ta fita sai babana ya ce mata, ko bana Umma ta juyo ta ce me fa? Ya yi murmushi ya ce, na ce Ama mijinta sun mayar da ni ɗan gatan tsoho. Shi ya ƙera min gida na gani na yabawa, ita kuma ta saya min mota sabuwa gal. Na ce saura ta aura min wata 'yar budurwa tun daga ɗakuna nan ko yaya kika gani? Yana maganar yana murmushin zolaya. Ta taya shi murmushin ta ce wannan ai ba sai an yi maka ba, sai ka yi wa kanka. Ya yi dariya ya ce kar in sa gabanki ya faɗi, Ummulkhairu wasa nake yi. Ni kam sunkuyar da kaina ƙasa na ina murmushi, don na saba jin irin wannan rahar tasu. Bayan fitar Ummu sai na gyara zama sosai, saboda irin nasihar da babana ke yi min. Da ya gama sai kuma ya shiga sa mana albarka ni da mijina. Sai wajen ƙarfe 8 na dare Kabiru ya zo ya ɗauke ni, muka tafi gida. Wannan gini da Kabiru ya yi wa iyayena ya ƙara haddasa fitina a tsakanina da Baba Zuwaira, don a yanzu a fili Baba take nuna min ba ta son zamana da ɗanta. Haka nan gaba ɗaya 'ya'yanta mata sun goya mata baya. Ganin haka ya sa na ƙara himmatuwa wajen ganin na mallaki Musa, kamar yadda ake cewa na mallaki ɗan uwanshi. Musa yana fara karatu a Jami'ar Jos, inda zai karanta Banking and Finance, sai na sa shi ya zaɓo mota irin wacce yake so a Kabir Motors.
Ya kawo ta na gani na yaba na ce mishi je ka ka tambayo kuɗinta. Ya dawo ya gaya min, nan take na ƙirga kuɗin na ce ya je ya biya. Sai da aka gama komai ya kawo ta gida ya miƙo min makullin, yana yaba kyanta tare da tambaya ta, "Yaya, ya yarda ki tuƙa mota ne?" Na ce a'a, kai na saya wa ita. Musa ka riƙa shiga kana zuwa makaranta. Kyautar ta yi matuƙar girgiza shi. Shi kanshi Kabiru ya yi mamaki don ko da yake ya san ni ke cinikin motar, bai zaci Musa zan saya mawa ba. Musa ya gama yi min godiya zai fita sai Kabiru ya ce mishi, ran da ka yarda na ji an ce an gan ka da wata yarinya a motar zan ƙwace ta, don ni Ama ba ta yi shawara da ni ba da ba ta ba ka mota ba. Wata rana na dawo daga makarantar Islamiyya, sai na zo na tarar da Musa yana goge motar da Kabiru zai fita da ita. Ya kalle ni cikin girmamawa ya yi min sannu da zuwa. Na ce sannu Musa, yau har yanzu mai gidan bai fita ba? Ya ce eh, ai Baba ce ta zo ta tsare shi, yanzun nan ta tafi. Na ce ai har na wuce zan shiga gida sai ya ce Hajiya kin gani? Na juyo don in ga abin da yake nuna min. Sai ya ƙaraso gare ni ya miƙo min wasu layu guda biyu dogaye. Sai da gabana ya faɗi, saboda ban taɓa ganin layu masu tsawonsu ba. Na sa hannu na tambaye shi a ina ka samu wannan Musa? Ya sassauta murya ya ce min yanzu Baba ta bani su, ta ce wai in binne su a inda nan za ku taka ke da Yaya Kabiru. To ni ba su kwanta min a raina ba, ya sa na ce bari in nuna miki su tukunna. Na ce to na gode. Na shiga gida zuciyata tana cike da mamakin irin waɗannan layun. Sai na aiki Baba Delu ta kira min wani malami da muke maƙwabtaka da shi, Malam Yahuza. Da ya zo sai na miƙa mishi layin na ce ya duba min. Sai da ya gama dubawa ya ce a ina kika same su? Na yi mishi bayani ya ce turƙashi. Ita kuwa wannan baiwar Allahn me kika yi mata haka? Ya shimfiɗa takardun da ya ciro a cikin layin ya ce duba ki gani. Ai ke ma malama ce. Kalli cikin hatimin nan sunanki ne da na mijinki an shiga tsakaninku. Shekara 100 masu zuwa nan gaba ba zai sake ganin farinki ba. Na ce Malam ni da Kabiru za mu shekara 100 ne a duniya? Ya ce to wai ma dai in har kun kai wannan lokacin an raba ku. Hawaye suka soma zuba a idanuwana. Ya ce share hawayenki Hajiya. In Allah ya yarda ba za ta yi nasara a kanki ba. Tun da ga shi Allah ya kiyaye ba a binne muku wannan kun taka ba. Da yamma ki aiko wani amintaccenki zan bayar da wani taimako a kawo miki. Na tsarin jiki ne. Na ce to na gode Malam. Allah ya saka da alkhairi. Ya ce amin. Muka yi sallama ya tafi. Wata guda da faruwar wannan al'amari ina kwance jikin mijina, bayan mun gama wasanninmu na ma'aurata, wanda rabon da mu gamsar da juna irin na yau ma an ɗan kwana biyu. Ya ƙara jawo ni jikin shi yana daɗa shafa ni. Ya ce Ama please ina so in gaya miki wata magana, sai dai ba na so in ɓata miki rai. Na ce gaya mini mana Kabiru, mene ne amfanin ɓoye ta don kar raina ya ɓaci? In dai ta shafe ni ai dole ne wata rana zan ji ta. Ya ce haka ne. To ki yi min alƙawarin za ki ba ni haɗin kan da nake buƙata. Na yi murmushi na ce me ka taɓa ban ba ka haɗin kai ba? Ya ƙara maƙalo ni sosai ya ce ina buƙatar haɗin kanki fiye da kowane lokaci. Ama ina fata za ki tuna ɗimbin ƙaunar da ke tsakanina da ke. Ki fahimci abin da zan gaya miki, don lamarin ya zamo min da sauƙi. Na ce zan ba ka haɗin kai Kabiru, gaya min mene ne? Ya kalli cikin idona a hankali ya ce aure nake so in yi Ama. Ban san sa'ad da na ƙwace kaina daga gare shi ba na ce aure? Aure za ka yi kake so in ba ka haɗin kai ka yi min kishiya? Na girgiza kai nuna alamar rashin yarda. Ya miƙa hannu ya jawo ni jikin shi ya ce wallahi Ama, ba wai zan yi aure ba ne don na ga macen da nake so fiye da ke ba. Ina tabbatar miki ba zan iya son wata mace irin son da nake yi miki ba. Ke ce matar da nake so Ama, nake kuma girmama ta saboda alherinta. Ki yi haƙuri ki ba ni haɗin kai. Kar ki ji komai, duk abin da kike so in dai kin san na mallake shi gaya min shi zan ba ki. Wannan magana ta ƙarshe sai ta ɓata min rai. Na kasa gane me yake nufi. Yana nufin toshiyar baki zai ba ni in yarje mashi ya yi aure ko me? Na kalle shi a lalace na ce mishi, ban buƙatar komai naka Kabiru. Ba cin arziki na zo yi gidanka ba balle yanzu ka ce za ka ba ni toshiyar baki in ƙyale ka ka yi aure.
In ka manta bari in tuna maka, na so ka ne na ba ka kaina a lokacin da ba ka da sisin da za ka ba ni, don haka har yanzu kai ɗin nake so. Amma tun da ka kawo wani matsayi da kake ganin ka fi ƙarfin ka zauna da ni ni kaɗai, to shi kenan ba ni da yadda zan yi in hana ka. Sai dai magana guda ɗaya da zan gaya maka ita ce, duk wata fitina da kake shirin sanya ni a ciki to ni ma a shirye nake, zan riƙo wuyan rigarka mu shiga tare. Ya ce, ba sai kin riƙo wuyan rigata ba Ama, in kika shiga cikin ai na shiga. Tashi ne na shiga ɗakina na kwanta. Daren ranar ni kam kwana na idona biyu. Zuciyata sai saƙe-saƙe take yi, wai Kabiru zai yi aure. Tabbas na yarda da masu cewa, wacce duk ta riƙe miji uba to kuwa za ta mutu marainiya. A cikin daren na yanke wa zuciyata abin yi. Nan take na yi shiga ɗakin Kabiru don mu yi wacce za mu yi, sai na ji a kulle yake. Dole na haƙura gari ya waye. Ina jin dawowar shi daga sallar asuba na shiga ko sallama ban yi ba. Ya juyo ya kalle ni ya ce, ina kwana Ama? Ban amsa mishi ba na ce mishi, yallaɓai mai aure ba ka gaya min yarinyar da za ka aura ba. Cikin kwanciyar hankali ya ce min Zaliha ce. Na ji tamkar ya kwaɗa min gudumar ƙarfe a kai. Ban san lokacin da na zunduma ashar ba na ce kan uban can. Zaliha ka ce fa? Ya ce eh. Na ce to ba ku isa ba da kai da duk wani munafikin da ya haɗa abun. Wato dama munafurcin da ake ƙullawa kenan ya sa ake kawo maka ita har cikin gidan nan. Ya ce ke Ama wai wa kike ce wa munafuki? Na ce kai da wanda zai yi maka auren dukanku munafukai ne. Ya ce aure ai ni zan yi wa kaina, Zaliha ni ina ganta na ce ina so. Ko mene ne na munafurci a ciki? Takaicin Kabiru ya ƙara kama ni. Na ce mishi sallame ni Kabiru ba na son zama da kai, mai son ka ma ba na son ganin shi yau. Ya ce kauce ki ba ni wuri in fita. Na ce babu inda za ka sai ka ba ni takardata, ko kuwa ki hallakar da rayuwata don jama'a su shaida lallai kana son Zaliha. Hannu ya sanya ya finciko ni ya wurga ni kan gadon shi. Kafin in gama yunƙurin tashi har ya fice daga gidan. Kwanciya na yi a ƙasa, na yi kukan baƙin ciki na rinƙa ganin tamkar inda na san haka halin Kabiru yake, da ban aure shi ba. Wai duk 'yan matan da suke duniyar nan ya rasa wacce zai aura sai Zaliha, 'yar aminiyar Baba Zuwaira, yarinyar da kusan kullum tare da ita Baba take zuwa gidan nan. Ashe abin da ake ƙullawa kenan? Tabbas ya zama dole Kabiru zai zo ya bani takardar sakin aurena, ya je ya zauna da matar da uwarshi take so. Na fito daga wanka kenan ina zaune cikin ɗakina ina shafa mai, sai na ji sallamar gwaggona. Na leƙo falo ina yi mata sannu da zuwa, sai na ga Kabiru yana shigowa. A zuciyata na tabbatar shi ne ya je ya ɗauko ta. Na koma na sanyo doguwar riga na fito, na zauna a ƙasa ina gaishe ta. Da ƙyar take amsawa. Kabiru ya sallami yara da suka zo yi mata oyoyo suka fita, shi ma ya dawo ya zauna a kan kafet. Gwaggo ta ce min na ji abin da kika yi wa mijinki Ama, haka ɗin ya yi kyau. To masu saurare,